Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Zazzafan martanin Dr. Jamilu Aliyu Waziri zuwa ga ire-iren malamai mata masu wa'azin batsa, inda ya ce daga yi masu nasiha akan wa'azin banzan da suke yi, wai aka zuga su su kai ni ƙara kotu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da zazzafan saƙon Dr. Jamilu Aliyu Waziri kan maganar da ake akan malamai mata masu wa'azin bulufin sun kai shi ƙara kotu kan maganganun da ya zo yana yi a kansu na cewar yaɗa fasadi suke yi da rashin kunya suke koyarwa mutane, wai da sunan wa'azin mata, inda cikin fushi ya maganta akan ƙarar da aka ce sun kai shi, sannan ya martani ga wasu munafukan malaman na Bauchi da suka zuga malamai matan wai su kai shi ƙara kotu, inda ya ce yana nan yana jiran kiran kotun. Kar dai ku manta, shi ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ne, iyakar abin da zai ce kenan, domin kuwa duk taurin kan mai taurin kai sai ya saurara wa ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Duk sharrin da ka ɗauko da ƙaryar da ka ɗauko, kanka za ta koma. Sannan ya ƙara da cewa mu ba ma ganin laifi mu shiru. Ku dai saurari zazzafan saƙon nasa ga malamai mata masu wa'azin bulufin ɗin, inda shi da kansa yake masu wannan kirarin na cewar malamai mata masu wa'azin bulufin. Amma kafin nan, muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Kana ganin a masallaci ne fa mutum ya tashi yayi nafila bayan sallan asuba, amma manzo Allah sai dai masa inkari, ya masa nasiha. Kaifa yau ga malaman batsa, malamai mata na batsa, malamai masu wa'azin bulufin suna yawo da barna, amma malamai suna kallo sun yi shiru. Wai har mu fito mu zo mu yi magana, wai a zuga wayannan malaman batsan, malaman bulufin din, wai su je su kai karan mu. To na isar muku da sako, ku kai kara, ku kai malaman TikTok, malaman batsa, malaman biki mata, ku je ku kai kara, ku kai kara. Ai isa wanda ne isar muku kenan, ku kai kara, ku je ku yi karan mu, mu haɗu a kotu. Shine kawai. Yawa na ga mahalukin da a duniya zai hana mu yin wa'azi a ƙasar nan. Ma gan shi, ma gan shi. Yawa, fundamental rights, constitution na Nigeria, right to religion, right to life, right to talk. In ga abu na barna a addini na, in yi magana saboda daki gurɓata mun addini, ki ce kina da lasisin da daki je ki kara dan a hana. Na ga wannan, magani, ma ji magani, ma ji magani, ma ga mahalukin da zai fito ya ce zai hana wa'azi a ƙasar nan, ma gan shi. Saboda haka shi yasa ko wani shawari da na bayar wa hukumar 'yan sanda, harkan da ya shafi harkan addini, hukumar 'yan sanda babu ruwanta da hidiman addinin musulunci da wa'azin malamai. Ba ku da dakal a cikin wannan. Yawa, idan kuka ce za ku sa kafa akan wannan, wallahi za a kawo muku abubuwan da ba ku san kansu ba, kuma ku shirya, wallahi police headquarters sai ta rasa wajen ajiye mutane. Yau mu shiga TikTok mu ce za mu kawo muku zallan 'yan haƙiƙa wanda suke zagin wa, suke ce barhama Allah ne, suna zagin Allah. Mutum nawa za mu kwaso muku? Kuna da wajen ajiye su? Wallahi ba ku da wajen ajiyen su. Wallahi prison ɗin Bauchi ta yi kaɗan ta kwashe su. 'Yan Kala Kato, 'yan da'awan Qur'ani zalla, suna zagin hadisan annabinmu, amma karantarwa muke, ba mu yi karan kowa ba a cikin su. Yau 'yan Kala Kato, 'yan da'awan Qur'ani zalla, 'yan mai tatsi ne, in muka ce za mu yi karan su, kuna da wajen ajiye su a ƙasar nan? Ina fundamental rights? Ina right to express to phrase yake? Ina yake? Ina right to talk yake? In zauna in yi wa'azi akan barnan addini, wasu rubabbun malamai masu ci da addini 'yan duniya Wanda ba su san addini ba, su suka fitsararrun mata masu wa'azin bulufin su je su kai ƙara. Ku je ku yi ƙara, ku yi ƙara. Yawa, ku yi ƙara. Addinin mu ya kafu ne akan hani da mummunan aiki da umarni da kyakkyawan aiki. Yawa, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mu al'umma ce wacce mun bambanta da kowace irin al'umma saboda kira da muke yi, wa'azi da muke yi, nasiha da muke yi. Ba ma ganin barna mu yi shiru, ba ma ganin barna mu yi shiru. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Me yasa aka la'ance su? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba sa hani da mummunan aiki ma aikata shi suke yi. Wallahi a ƙasan nan ba a yi mata mai wa'azin mata, mai wa'azin batsa, mai wa'azin bulufin da ta isa ta ce wallahi tana mana wannan wa'azin muna kallon ta ba mu yi shiru ba. Wallahi bata isa ba, wallahi bata isa ba, ba a yi ta ba, ba a yi ta ba, wallahi ba a yi wannan matan ba. Yawa, ba a yi wannan matan ba. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka ku tafi ku je ku yi ƙara, mu haɗu a kotu. Yawa, ku je ku yi ƙara, ku yi ƙara. Maka a cikin addinin musulunci za ku zo da inda aka tabbatar da shi a cikin tsarin addinin musulunci ki wannan tsinannen wa'azin za ki kawo. Addinin musulunci muke yi, addini ne mai littafi, addini ne mai tsari. Yawa, addini ne mai tsari, addini ne littafi. Yawa, saboda haka babu mamaki ba ne. Yawa, babu mamaki ba ne dan mata masu wa'azin batsa da alfasha sun je sun yi ƙara, ba abun mamaki ba ne. A abun mamakin shine munafukan malaman da suka ziga su akan su je su yi ƙara, su ɓuya bayan wannan su cimma wata manufa. Wannan shine abun mamakin, amma ba abun mamaki ba ne dan lalacacce yayi ƙaranka saboda kayi ka taɓa aikinsa, ai ba abun mamaki ba ne wannan. Dama akwai tsammanin haka. Yawa, to a haska a ga kowa, ya haska a ga kowa, haska a ga kowa. Muna nan akan bakanmu, ma ga wanda zai zo ya hana mu isar da sako na Allah subhanahu wataala a ƙasar nan dai wallahi baka isa ba. Yawa, a ƙasar nan baka isa ba. Ƙasar da ake mulkin democracy, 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 the rule of law, democracy to the people, for the people, of the people, right to talk, right to speech. A nan a lokacin da muke huriyatu ta'bir, kuma malaman batsan, kuma malaman wa'azin bulufin din, kuka samu daman ku fito ku yaɗa barnarku da sunan addini, ku nemi kuɗinku, ku yi raraka, ku yi kwaram, ku ci da addini. Ballantana mu da muke ce a tsarkake addinin, a tsarkake wannan tsinannen wa'azin da kuke yi, a tsarkake shi. Shi ne kuke da abin faɗa, shi kuke da kai abin kai ƙara ko? To ku je ku yi ƙara, ku je ku yi ƙara. Yadda kuke jin kuna da right, mu haka muke da shi. Fundamental right na Nigeria ta ba wa da dama ma kowa ya gudanar da harkan addininsa. Mu kuma addinin mu baya yiwuwa yana tafiya da barna ana kallon sa. Yawa, turaka ne na addinin, kawar da barna, watsar da barna. Wannan shine turke mafi girma a addinin. Yawa, ku malaman batsa, ku kafa kyamara da sunan wa'azi, ku yi batsa, ku ce wa'azi kuka yi. Ku kawo labarin batsa, ku kawo labarin alfasha, ku kawo labarin luwadi, ku kawo labarin maɗugo, ku kawo labarin kaza. Wannan duka bai ba mu lasisi na mu yi karan ku ba. Iya nasiha kawai muka muku akan ku gyara wannan. Ku da kuke da lasisin da za ku je ku yi karan mu ko? To bismillah, mu je mu zuba, bismillah, ku gani. Amma alhamdulillah, Na rantse da Allah, da ku da malaman da suka zuga ku, wallahi wannan shine mafi girman kuskuren da da ku yi. Ka san Allah baya yin, Allah madaukakin sarki idan na so ya rusa wani abu, sai da hikima irin tashi a ɓoye a haka. Idan ba ƙara kuka kai ba, Allah ba zai kawo ƙarshen ku ba. Bari in gaya muku wani sirrin da ba ku sani ba. Wallahi duk lokacin da aka yi ƙaran malamin sunna akan wani abu na ɓarna, to Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Ka duba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da aka yi ƙaran Dr. Idris, Allah ya masa rahama, aka yi ƙaransa, aka ci mutuncinsa, aka raba shi da iyalansa, izza ya zamo wa addini, sai da da'awarsa ta yi inbisakin da bata taɓa yi ba. Ko ka san yanzu lokacin da dakta yake raye, wani bawan Allah ya kira ni daga Europe yake gaya mun, ya ce akwai mutane waɗanda suke jiran a Europe, suna jiran fa abin da ya a hudubarsa. Yana yin huduban direct ake mene, ake jonawa da translator machine app take fasara musu. Suna tambaya, wannan wani irin mutum ne? Kuna da irin wannan? To amma hasadar malamai da munafurcin wasu malaman, musamman wasu cikin malaman Bauchi munafukai, bai bari su tsaya su amfana da ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi ba, da fiqhul waqi'i da yake da shi ba, su tsaya suka amfana da shi ba, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai da Allah ya karɓi rayuwarsa suka zo kan gawan yun shine nasu. Yawa, ka san haka kuda yake ai. Duk lokacin da kuda ya ga sabon kashi, to mene tare za a ci. Yawa, haka ake fassarawa. Allah madaukakin sarki fatahi wa mutane suka fahimta. Sanadin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mutane da yawa suka fahimci addini. Akwai wasu mutane a ƙauye suke a Cameroon, ƙauyen Kamaru, cikin su waɗanda suke jin Hausa ɗaiɗai ne, ba sa fahimtar Hausa. Akwai ɗaya daga cikin yaransu, ɗa ne a garin, shi yana jin Hausa. Shi yake zuwa idan an yi huɗuba ya zauna haka, zai samu su live. Malam na yin huɗuban, idan an gama live ake kallo, kuma yana fassara musu da Fulatanci. Sanadin sa ya ce mutanen ƙauyen nan ba su iya. Ya nemi namban Dr. Idris lokacin na rayi, bai samu magana da shi ba. Ya samu namba na, ya mun magana, yake cewa mutanen ƙauyen mu suna son addini, sun yadda da malamin ku, sun yadda da karantarwansa. Shi kadai suka yadda da shi cikin malamai, suke ganin cewa mene zai iya faɗa musu gaskiya. Akwai wasu cikin malamai na wata ƙungiya sukan zo har nan ƙauyukan kusa da mu, su zo su mene, su yi karatu, a ba su 500,000, a ba su miliyan 1, a ba su miliyan 2, su tattara su koma Najeriya. Amma ba su damu da batun aƙida ba, ba su damu da cewa mun zo faɗuwa muna kiran wani Allah ba, ba su damu da harkan addini ba sosai ba, ba su damu ba harkan aƙida. Ku dai ku gyara zaman aure, ku dai ku yi kaza kaza, kullum wa'azin kenan. Yace wallahi abin da dai baka mamaki shine a cikin mu akwai mutanen da ba su iya sallah ba. Wallahi saboda su a wancan shekaran akwai wani karatu da nake yi a social media, Facebook. Saboda su na saka wannan karatun, sunan karatun "Mu gyara sallah mu kyautata ibadar mu". Na saka littafin Fatawa Muhimma ta Tallaku Bisara, tun daga tsarki muka fara, sai da muka kai har kusan ƙarshen littafin. Idan na yi karatun immediately ina yi yake ɗauka ya je fassara musu da Fulatanci. Mun yi karatun, mun yi practicing ɗin alola, an yi na sallah, an yi na kaza, an yi abubuwan da ake faɗa cikin sallah. Akwai fa malaman da sukan tafi da sunan da'awa, amma sukan je ne su karɓo masara da sauransu su dawo. Ba su iya ba kuma ba su koya musu ba. To abin da kaga muna yin sa, wallahi mu muna da manufa. Muna yi ne da manufan Allah madaukakin sarki ya shirye wannan al'umma. Ba kuɗi muke nema ba, ba duniya muke nema ba, ba duniya muke nema ba. Yawa. To saboda haka da aka yi karan dakta ya je prison ya fito, Allah bai fatahi ba? Allah ya yi fatahi wa al'umma, sun fahimci addini sosai. To haka kadiyar takalmi da ta faru a wannan shekaran, a lokacin mutane suka fahimci mene me wa ake nufi, menene, wane ne annabi, kuma meye takalmin annabi. Kuma daga nan Allah ya jarabci wasu sosai.
Wasu suka kirki wata bid'a ta taron takalmi suka sata cikin addini. Kaga su sun halaka. Yawa. To haka ne. To yanzu da ikon Allah, idan ba ƙara kuka yi ba, duniya ta san matsayinku ba, da dan me kuke wa'azi a duniya ba, kuma menene manufarku ba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai bayyana wa mutane haƙiƙanin malamai mata masu wa'azin bulufin ba, a san su dara-dara ba, sai kun kai ƙara tukunna. To ƙarshen ku ne Allah ya kawo, ku kai ƙarshen ku ne Allah ya kawo insha Allah ta'ala. Yawa, mu kuma dama mun tara, mun yafa, wallahi za mu yi haƙuri akan dukkanin wani jarrabawa da zai iya zuwa mana, ko na kamu ko na ɗauri, matuƙar in dai akan wannan addinin ne, matuƙar in dai akan wannan sunnan ne, wallahi mun tara, kuma mun ga za mu iya, mun ga za mu iya, mun ga za mu iya. Yawa, amma ka sani, yawa, ka sani, mu fa ɗaliban Dutsen Tanshi ne. Ka san wannan, ka san wannan, mu fa ɗaliban Dutsen Tanshi ne, mu fa Ahlus sunna ne da suke tafiya akan manhajin Ahlus sunna alal jadda. Mu fa ɗalibai ne wanda muka tasirantu da malamai uku: Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Albani Zaria Allah ya masa rahama, Dr. Idris Abdulaziz. Ka san wannan, iyakar saƙon da dan gaya ma kenan. Duk ɗumin kan da ka ebo, duk zafin kan da ka ebo, duk munafurcin da ka ɗauko, duk haɗa wajen da ka ebo, wallahi tallahi insha Allah ta'ala Allah zai isar mana da sharrinka. Amma ka sani, innamal jaza'u min jinsil amal, sakamakon da zaka samu fa daidai da abin da ka aikata ne. Yawa, dan ba za mu barka ba. Yawa, ka yi tunani mai kyau, ba za mu barka ba. Yawa, an kai za mu maka, kai za mu ma. Allah ya samu dace. Mahallu shahid shine.
To kun dai ji zazzafan saƙon nasa, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.